Gaba ba. Salati goma goma ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka, wannan gida mai albarka, tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba ina yi mana wato addu'a, ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, irin wannan rana Asabar ta ƙarshen wata, watan miladiya, muna yin karatun Anwarul Muhammadiyya, wanda yake alhamdulillah mun yi nisa a cikin karatun nan, amma muna cikin makasadi na farko. Kafin shiga bayani a cikin littafin da muke yau, muna 8 ga watan Jumada Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2025. Alhamdulillah, karatunmu na Anwarul Muhammadiyya, wancan zaman namu mun tsaya a inda muka tsaya, muna cikin makasadi na farko. Makasadi na farko na littafin Anwarul Muhammadiyya, wanda malam ya gaya mana dama, ya ce zai yi wannan makasadin ne, dama ya gaya mana littafin ya tattara da makasadai guda 10. Kowane makasadi da irin fasalan da suke ciki, wani makasadin fasali ɗaya ne a ciki, wani makasadin fasali biyu, wani uku, wani 10 ma, amma dai kowane makasadi da abin da ya kunsa. To makasadi na farko malam ya yi mana shine akan ya nuna girmamawar da Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rigaya annabta satin azal, tun azal manzo Allah annabin Allah ne. Mun ji duk wannan karatun a baya. Haka nan da tsarkin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah nasabarsa mai tsarki ce tun daga kan mahaifinsa Sayyidina Abdullahi da mahaifiyarsa Sayyidatina Amina har zuwa Annabi Adam da Hawwa'u. Sannan ya gaya mana ayoyin wato ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da haihuwarsa, da shayar da shi, da rainansa, da labarin aiko shi. To a nan muka tsaya, mun shiga cikin mun zo wajen labaran da suka zo cewar aiko manzo Allah, ya farkon lamarin manzo Allah ya fara. Wanda yake kamar da kullun nake gaya mana za mu yi wannan karatun, ina nuna mana cewar ko da yaushe ana buƙatar musulmi ya san waye annabinsa. Manzon musamman mu da Allah ya keɓance mu, ya mana baiwa da ba irin ta, ya samu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu wannan annabin da babu irin sa, wanda yake Allah ya halitta baki ɗaya saboda shi, ya halitta baki ɗaya don ya nuna wa halitta girman manzo Allah. To Allah ya ba mu shi, mutum ya buɗe ido ya gan shi al'umma manzo Allah ya gode Allah. To kamar da nake faɗa, to koyaushe ma ana buƙatar musulmi ya san tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda da manzo Allah shine shari'i, tarihinsa gaba ɗaya rayuwarsa tashri'i ne, shine shari'a gaba ɗaya. Kuma sannan ga wani babban aiki da Allah ya ɗora mana, da Allah yake cewa Allah ya aiko mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai albishir ga wanda ya bi shi, yana mai gargaɗi ga wanda bai bi shi ba. Kuma Allah ya ce da muminai, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya turo muku manzon Allah, ku imani da shi, ku imani da Allah, ku imani da manzon Allah, to kuma ku girmama manzon Allah, ku ji nauyinsa a zuciyarku. To ba yadda za ta yi girman ka girmama wanda ya san abu, yadda zai girmama shi ba zai daidai da wanda bai san abin ba. To dole ko jin tarihin da kisa sirrin sirar manzo Allah, to a nan zaka san girman manzo Allah, ka ji ma wani abun da ma baya buƙatar sai an ce baka girmama shi, ka san cewa duk girmama nasa ne. Kuma daman shi kadai ma shine abin girmamawa, wanda duk kaga ya samu wani girma ko ana girmama shi, to da girman manzo Allah ya samu wannan girman. To balantana yanzu wannan zamanin da muke ciki, wanda yake a wannan zamanin ne ma ya kamata a ce irin wannan karatun kullum ma musulmi yana bibiyar ya ji irin wannan karatun, ya ji girman manzo Allah, ya je da girman manzo Allah, dubbun domin da jin sirar manzo Allah da jin irin wayannan abubuwa da Allah ya wa manzo Allah, to daga jinsi ne zaka ji in ka ji wani abu da za a jeho kunnanka, kai ka san wannan abun ma bai hau ba, bai ma dace da a dangana wannan abin ga janibin manzo Allah ba. To amma ko in baka san wannan ba, da yawa za a kawo abu a jefa wani abu a zuciyar mutum, abin da zai halaka mutum ya je ya dawo a wuta. Kwarai kuwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar duk wani halitta ba ne.
Da zaran mutum ya ɗarsa wani abu a zuciyarsa game da manzo Allah bai kamata ya ɗarsa ba, gaba ɗayan zai halaka. Wannan kuma annabi ne ya nuna haka. Ina yawan gaya mana kissar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran a Madina ya shiga itikafi a masallaci, yana itikafi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin iyalansa ta zo ta duba shi, Sayyidatina Safiya, Safiyatu binti Huyay bin Akhtab, ta zo ta duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta tafi, ta fita za ta tafi, manzo Allah ya rako ta bakin masallaci za ta fita. Wasu sahabbai su bi sun zo wuce tunda akwai dan duhu, to suna tsaye da manzo Allah da ita, sun wuce ba su gane waye annabi yake tsaye tare da ita ba, suka dan waiwayo suka kalla suka tafi. Manzo Allah ya aika ce a kira su, ce ku zo, ya ce wannan iyali na ce, Safiya ce bintu Huyay bin Akhtab. Suka ce subhanallahi ya rasulullahi, za mu zaci na a ranka a ranmu ne game da kai? Yace a'a, ishe shedan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda jini ke gudana a jikinsa. Ina tsoron kai ya jefa wani abu a zuciyarku, ku ɗarsa wani abu a ranku, ku halaka. Domin da ku ɗarsa wani abu game da manzo Allah to halaka ce. Allah baya afuwa abin da aka yi a janibin manzo Allah. Komai za ka yi wa Allah ya maka afuwa, amma ka yi abu a janibin manzo Allah wannan Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ka yi abu a janibin manzo Allah ka yi wannan, Allah ya sa jallaye a wannan. Allah ba zai yi wannan ba. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai roki Allah, Allah ya hana shi. Amma Allah ya hana annabi ya roka wanda suka taba shi ma ya musu, ya nema musu gafara. Allah ya hana shi. Kar ka nema wanda suka taba ka gafara a wajena. Allah ma kai ya ce kai ko ka nema ma ba zan yi ba. Ba dan komai saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da Allah zai nema, ba abin da manzo Allah zai nema a wurin Allah, Allah bai ba. Amma idan aka taba janibin manzo Allah, annabi da kansa in ya nema Allah ya mutum gafara, Allah ba zai ba. Ko astaghfarta lahum am lan tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, inji Allah ba zan musu gafara ba. Yace ko da zaka nema musu gafara so 70 ba zan gafarta ba. Wani zai yi tunanin to in aka yi 70, to in aka dora akan 70 din fa, to hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce wallahi da na san in na ƙara ɗaya a 70 din Allah zai karɓa, da na ƙara. To ya san ma ko ya ƙara Allah ba zai karɓa ba. Ba wani abu ne yasa Allah ba zai karɓa ba, saboda sun taɓa janibin manzo Allah. To da irin jin wayannan karatukan zaka ji waye annabin ka, ka ji girman sa, ka ji abin da ya dace a gaya masa, ka ji abin da bai dace a gaya masa ba, ka ji abin da an gaya maka kai ka san mai faɗan nan ma daman ba ma abokin ka tsaya ka saurari maganar sa ba ne. Allah ya kare imanin. To mun tsaya amma da na faɗa mun shigo wajen labarin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya karatu ƙarshen magana da muka yi a wancan zaman namu, mun kai inda malai yake gaya mana cewa yayin da manzo Allah ya kai shekara 40 to Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, rahama ga halitta baki ɗaya. Ya aiko shi kuma manzo zuwa gaba ɗayan sakalaini ajma'ina baki ɗaya, shine mutum da ajan wanda yake mala ya gaya mana wannan kuwa annabtan manzo Allah ta zo masa ne a daidai ran Litinin, wato 17 ga watan Ramadan. Annabta ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kogon Hira. Anan malam ya fara magana kamar da na faɗa, za mu fara shigan maganar annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda lamarin sa ya fara da ina ya fara. Anan wannan wajen muka za mu tashi rawal Bukhari, nan za mu tashi. Malam ce rawal Bukhari, ce Imam Bukhari ya ruwaito fit ta'abiri a cikin littafinsa da yayi wani babi akan ta'abiri, ma'ana fassara mafarki. Yace hadisi Aisha ta ya ruwaito hadisin sayyidatina Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'minin radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kare yadda a gare ta. Awwalu ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inji sayyidatina Aisha tace farkon abin da manzo Allah ya fara da shi a lamarinsa min alwahyi, na daga wahayi, ar-ru'yas sadiqatu, mafarki na gaskiya. Farkon da abin da manzo Allah ya fara da shi a annabtarsa mafarki na gaskiya. Manzo Allah in yi mafarki, daman mafarkin annabawa gaske ne. Duk wani annabi ma ba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balantana shugaban su manzo Allah. To amma da annabta ta zo wa annabi ta matso kusa, to farkon abin da manzo Allah ya fara mafarki na gaskiya. Manzo Allah sai da ya wata 6 ba abin da yake wato na annabtarsa, ba abin da yake zo masa sai mafarki. Duk abin da za a yi a wato a inda manzo Allah yake a washe gari, annabi sai ya ga wannan abin a dare a mafarki. Shi sa ya inganta a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafarki na gaskiya ice wani yanki ne daga yankin annabta 48, wani yanki ne na yankin annabta 46. A ru'yar saliha ice wato juz'un min 46 juz'an minan nubuwa. Wani mawato yanki ne guda ɗaya daga yanki 46 na annabta. Wani zai kasa gane wannan, wato abin da manzo Allah yake nufi, wato mafarki na gaskiya wani yanki ne daga annabta. Saboda me? Saboda manzo Allah wata 6 yana yin mafarki farkon annabta da zo masa da ya shiga shekara 40, sai da ya wata 6 kawai mafarki ke gani. Daga wata 6 nan Kaga manzo Allah ya shekara 40 annabta ta zo masa, daga nan ya shekara 23 daidai, domin manzo Allah shekararsa 63 daidai, ko kwana ɗaya babu bai ƙara akai ba, shekara 63. To a cikin 63 nan da ya 40 aka annabto shi, to 23 nan wata shida duk mafarki yake yi. To abin da annabi ke nufi wai yanki ne guda ɗaya daga yanki 46. Yanzu ka ɗauko wannan shekara 23 kamar da ita wata shida shida wata shida shida zai baka 46 ne. Eh, ƙwarai ku, shekara 23 kamar da ita rabi rabi, kaga wata shida shida wata shida shida a cikin shekara 23 guda 46 ne. To ma'ana an kai mafarki nagari wani yanki ne guda ɗaya daga cikin yankin annabta 46. Ma'ana wannan wata shida da annabi yana yin mafarki, to kai wannan mafarkin naka ya dace. Shi sa wasu kuskure ne su dinga kuskurantar da mafarki, ko har su dinga ganin cewa in an ce wani abu gashi bayan Allah sun ajiye shi a mafarki, a ganin su dinga cewa ka ji ma wayannan wa addini nasu ma a mafarki suke karɓa. Duk addini ma a mafarkin sa a mafarki aka karɓe shi. Manzo Allah gashi da annabta da mafarki ya fara, sallallahu alaihi wasallam, da mafarki ya fara. Gashi za mu ji a gaba yana cewa manzo Allah bai yi mafarki ba sai ya zo kamar hudowa alfijir, abin da duk ya gani innan sai ya tabbata yadda yake. Kuma bayan ma manzo Allah ya cika lamarin sa ma ya cika, manzo Allah ya hijira ma yana Madina, galibi a galabu, ba wai kullum ba, a galabu dai mafi yawa da an yi sallah asuba zai juyo ce da sahabbai ba wanda yayi wani mafarki. Duk wanda ya mafarki manzo Allah ya fassara masa. Har ya kai ma yana barin sahabbai, sai na Abubakar yana daga cikin wanda suke gwanaye wajen fassara mafarki, sai na Abubakar ya fassara mafarki, sai na Umar ma yana sa shi ya fassara, inda ya dace manzo Allah ya ce ka dace, inda kuma ba haka ba ne gyara ne, manzo Allah ya ce nan gyara ne. To abin da malaki gaya mana cewar abin da ya fara da manzo Allah na wahayi ru'ya sadiqa fi nawmi a bacci, fa kana la yara ru'ya, la yara ru'ya, manzo Allah bai zama yana ganin mafarki ba illa ja'at misla falqin subi, sai ta zo kamar hudowar safiya, kamar yadda ka san alfijir zai keto kaga haske dole ya wayi gari, to haka abin da duk annabi ya gani sai ya zo yadda ya gani ɗin nan. Wa kana yati hira'an, tace kuma ya kasance manzala yana zuwa kogon Hira, fa ya tahannasu fihi, yayi ibada a cikin kogon Hira, wa huwa ta'abbudu. Ina so ya fassara maka meye ya tahannasu ɗin nan. Yace ya tahannasu nan huwa ta'abbudu shine ibada, allayali zawatil adadi, wasu darare ma'abota ƙirga, ma'ana zai yi guzuri ya tafi ya ce zai kwana 30 yana wannan ibada tasa. Wa ya tazawwadu zalika, yayi guzurin wannan kwanakin da zai yi a kogon Hira, summa yarja'u ila Khadijata, sannan idan ya je wannan kwanakin da zai yi yana ibadan nan, sannan ya dawo wajen Sayyidatina Khadija, fatuzawwiduhu, ta kare masa guzuri limislaha ga irin wayannan kwanakin. Haka yinga yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yi wannan wata shirin yana zuwa kogon Hira, ba abin da yake sai ibada. Malamai sun kai kawo cewar to wannan ibada da manzo Allah yake me yake yi? Nafila ce yake yi, ko wani zikiri ne yake yi, ko wani tasbihi ne yake, ko me yake yi? To duk malamai sun kai saɓani saboda ba wani nasi da ya zo ga abin da annabi ke. To amma muhaqqiqai sufaye bayan Allah suka ce ba abin da manzo Allah ke tafakkuri yake yi. Tafakkuri kawai manzo Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Suka ce saboda wanda yake arifi masanin Allah ya samu sanin Allah na zauki, kuma har yana tarki a cikin sanin Allah zai san wannan magana da ake faɗa. Saboda misali, kamar misali abu ne da mutum ya yi shi, ko a haka a rayuwa ma akwai irin misalin wannan abin kaɗan, amma ba wanda zai gane wannan irin wanda ya shiga hanyar sufaye ya samu sanin Allah na zauki. Yanzu misali kamar wani abu da za a yi kana ƙarami, shekarunka suna da ƙanana, kana yaro aka yi wani abu, gaba ɗaya abin ya shafe a ƙwaƙwalwarka, amma sai Allah ya kawo wani da zai tuna maka wani abin da ɗar sai ka ji haƙiƙa abin nan ashe an yi shi, ka sani yanzu abin ka tuna shi. Kaga wannan yana faruwa. To a wajen arifai sun fi sanin wannan. Da yawa idan mutum ya samu jazabi aka fuzge shi a halar Allah, ya samu sanin Allah na zauki. Domin sanin Allah, akwai sanin Allah na rubuce wanda za a karanta a dalilai ne za su kawo maka, sanin Allah ne na littafi na karatu, ka san Allah da hujjoji. Akwai kuma sabanin wannan, akwai sanin Allah na zauki wanda Allah ne zai kimsa maka wannan abun a zuciyarka. Ba wanda zai iya maka bayanin wannan sai wanda ya san wannan hanyar. Wanda ya shiga wannan hanyar ya sani. A nan ne za ga bayin Allah suna faɗan wani abu na can da aka yi da can, ka ringa mamakin ya za su faɗi wannan. A kai da baka san hanyar ba ne kake mamaki, amma wanda ya san wannan lafiya lau. Abdullahi Tustari yana cewa wallahi tun a san da Allah ya ce alastu bi rabbikum, manzo Allah ya ce bale, har muka ce bale, ce tun a lokacin na san almajirai na ina tare da su. To ya samu hasken da ya buɗo, hai wato fikirarsa ta koma can, ya gano abin da aka yi tun wani. Shine irin wannan za ga bayan Allah suna faɗa maka abin da hankali wani ba zai ɗauka ba, wanda ko ya san abin ba wani abu ba ne wannan. To kuma sai su gaya maka abin da zai zo, illa iyaka abin da zai zo ya fi burge mutane ko ya fi ganin bakuntarsa, saboda sun gaya maka abu tun kan abin ya kasance.
To irin wannan ne mutum ya samu wannan buɗewar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne ba irin mutane ba, amma mutum ne. Kullun ma ana basharun mislukum, ko aka Allah ya ce, illa annahu yuha ilaykum, cewa dai mutum manzo Allah mutum ne. To kasancewarsa mutum ne, wannan jikin nasa kasafa duk da ba irin na duk halitta ba ne, to akwai abin da ya shiga cikin shamaki wanda sai lokacin abin yayi sannan abin zai buɗe. To manzo Allah da ya zo annabta ta zo ya shekara 40, to akwai abu da yake ji a zuciyarsa wanda ya san wannan abin, amma abin ya ƙi ya buɗo. Shine Allah yake cewa wa wajadaka ballan fahada. Allah ya same ka ballan ɗin nan, wato ballu wato a fassarar ballu a larabci bata kenan, amma ba za ka dangana wa wani bawan Allah bata ba ma, bare annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma a kalmar larabci akwai inda ake cewa mutum ballu, ai wane ballu ne, batacce ne, ai ma'ana mai shauki ne a cikin abin da ya bata a cikin sa. Gashi nan aya alqur'ani, innaka annabi Yaqubu da ya ce cewa ƴan uwansa, ni wallahi ina jin kanshin Annabi Yusuf da ba dan ka ku kareta ni ba. Sai suka ce wa innaka lafi balalikal qadim, ai wallahi kana cikin shauƙin ka dai da daddan nan. Annabi Yaqubu ba batacce ba ne, a kana cikin shauƙin Annabi Yusuf, shauƙin nan naka dai da ka daɗe kana kawai shi kake tuna. Amma Annabi Yusuf an kashe shi yau shekara wajen nawa, wani kanshin sa kake ji? Shi ko annabi Allah ne ya jiyo kanshin sa, saboda musamman a lokacin ba annabta ta sauka kan Annabi Yusuf. To irin wannan ne da Allah ya ce wajadaka ballan fahada, Allah ya same ka kana mai shauƙin haɗuwa da shi, Allah sai ya sada ka da zatinsa. To shine wannan ibadar da manzo Allah yake a kogon Hira, tafakkuri ne har Allah ya kawo masa abin da kuma manzo Allah yake nema sallallahu alaihi wasallam. To shine nan yake faɗa, yake cewa har masayyidatina Khadija ta yi masa guzurin abin da yake buƙata na irin wannan dararen, sannan kuma ya koma ga irin wannan dararen na ibada hatta faja'ahul haqu. Kaga a nan fanka shi kansa nan da zaka san maganar hatta faja'ahul haqu, wannan duk maganar sayyidatina Aisha ce, tace hatta faja'ahul haqu. To haƙu ɗin nan har dai wato haƙu ta yi mufaja a kansa. Haƙu ɗin nan yana ɗaukan fassara da yawa. Allah shine cikakken haƙu ma. Eh, haƙu Allahu kenan. Ko ga aya Allah yana faɗa inna Allah huwal haq, Allah shine gaskiya. Duk Allah ma ya ɗora wannan haƙun akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amilu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqu. Manzo Allah shine haƙu. To faja'ul haqu, wasu suna cewa wai ai sai mala'ika ya zo masa. A'a, ta faɗi zancen mala'ikan a gaba. Wannan haƙu daban, mala'ika daban. Hatta faja'ul haqu shine zai ƙara fassara maka ya koma maka waccan magana da bayan Allah suka fassara cewa manzo Allah tafakkuri ke yi, ba wata ibada yake yi da wani abu ba, a tafakkuri ke yi na neman inda wato abin shauƙin sa yake nema har Allah ya sadar da shi. Wa huwa fi gari hira'in, inji sayyidatina Aisha tace yana cikin kogon Hira, faja'ahul malaku. Ka gani ko gashi nan kuma mala'ika ya zo masa can, faja'ul haqu daban, faja'ahul malaku fihi daban. Faja'ahul malaku fihi, sai mala'ika ya zo masa a cikin sa, faqala iqra, ya ce karanta. Fa qultu, manzo Allah yake faɗa da kansa kuma a nan ya ce sai nace ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, ya ce manzo Allah ya ce malaikan nan sai ya rungume ni, malaika Jibril ne, fa gaddani, ya rullube ni da kafakansa, hatta balaga minnil jahada, har dai tsanani ya kai gare ni, ya matse ni, ya matsatse ni, har ya riƙe ni da ƙarfi, har na ji wandan riƙe wanda ya min. Summa arsalani, sannan ya sike ni, fa qala iqra, ya ce karanta. Fa qultu ma ana biqari'in, nace ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, sai ya ƙara kama ni, fa gaddani, ya lulluɓe ni asaniyata da biyu, hatta balaga minnil jahada, har dai tsanani ya kai gare ni. Summa arsalani, sannan ya sike ni, fa qala iqra, ya ce karanta, nace ma ana bi qari'in, ai ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, fa gaddani, ya riƙe ni, ya ƙara lulluɓe ni a salisata na uku, hatta balaga min jahada, har dai tsanani ya gaggare ni. Summa arsalani, sannan suke ni, fa qala, sai ya ce, malamai suke cewa da yake cewa ɗin nan iqra, manzo Allah ya ce ma ana bi qari'in. Wasu malaman suke cewa ai ce yake da shi ma, to me zan karanta? Ka ce kawai karanta, me kake so in karanta maka? Ai ka kamar mutum ne zai ce da kai karanta, zaka ce da shi me zan karanta? Qur'ani kake so in karanta ma, ko hadisi, ko me kake so in karanta? To kamar wannan ne, mai karanta, me zan karanta? Bi ƙara lulluɓe shi, karanta, me zan karanta? Amma da ya tafi a na ukun ya ce iqra bismi rabbika, ai ka ji karatun bai ƙara tsayawa ba. Daga nan kuma shikenan abin ya zarce. To shi sa manzo Allah a na uku sai ce da shi malaika Jibril sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, hatta balaga ila qawlihi ma lam ya'lam. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ka karanta da sunan Ubangijinka wanda ya halicci halitta gaba ɗaya, kuma ya sanar da ɗan adam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. To daga nan kuma karatun ya ɗora. To wannan shi ake cewa annabta. Wannan annabta ce. Annabta daman tana wato da bambanci da manzanci. Annabta Allah yewa manzo, yewa annabin wahayi.
Amma wahayin da ya tsaya a kansa kawai ba a yi masa umarni ya riskar da wannan wahayin ba. Manzanci ko a ce abin da aka baka to an yi izini ka gaya kuma halitta, ka kirawo wani ma zuwa gare ka. Zamu ji kuma manzancin manzon Allah, wannan annabta kenan, kamar yadda malam ya faɗa mana nan, kamar yadda wannan hadisin sai da tana Aisha ta faɗa, wanda yake malaika Jibril ya zo manzon Allah a kogon Hira gaya masa wannan. Faraja biha, manzon Allah ya dawo da wannan maganar, tarjufu bawadirhu, wanda yake kafadinsa ta wato bawadirhu, wato gabobinsa suna makirkita, hatta da khala ala Khadija, ta hayya ga wajen sayyidatina Khadija. Wanda yake wannan wani zai mamakin to me yasa aka ce hatta wato gaɓoɓinsa suna makirkita manzala? Saboda me? Saboda yanzu ya fara mu'amala da mala'ika, wanda yake a lokacin ya fara ganin mala'ika, kuma mala'ika Jibrilu ya zo wa manzala a surarsa ta Jibrilu, wanda idan banda manzala ne ba wanda zai iya ɗaukan ya ga mala'ika a surarsa. Wata ran sayyidina Hamza ya ce da manzala, ce ya Rasulullahi, ina so ka nuna min Jibrilu in ya zo. Manzala ya ce ba za ka iya ganin Jibrilu ba. Yace a ya Rasulullahi zan iya, saboda sayyidina Hamza sadauki ne, sadauki ne bi ma'anar kalima, ta ko inan kalma ta kai sai na Hamza mai ƙarfi ne, ƙarfi ilahi, wanda yake ƙarfi ne kai ka san Allah ne wannan ƙarfin. Wanda akwai wanda suke masu ƙarfi a Larabawa, ana ba da misalin wani wanda Siraratu ɗin nan wanda manzo Allah ya ma ika da shi, wanda wannan ana faɗan su, amma sai na Hamza duk ya fi irin wannan ƙarfi, wanda shi wancan mai ƙarfin ne fa za a yanka sa a feɗe shi, ka dubi yadda fata take da santsi, amma zai take fatar ya tsaya kai, a nemi sadaukai ya ce su janye fatar daga inda yake kai, su dinga jan fatar suna ja suna keta ta sai sun bar inda kafarsa take kai ko motsa bai ba, saboda ƙarfi da yake da shi. To irin sai na Hamza sun fi wayannan ƙarfi. Shi yasa sai na Hamza ya ce da manzo Allah nuna min Jibril. Manzo Allah ya ce la tudiku, ce ba za ka iya ba Amina. Ya ce ya Rasulullahi zan iya. Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce zan iya. Ce to shikenan, ce tare zan nuna mashi. Wata ranku suna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya ammi, ce Amina, ce labbaika Rasulullahi, ya ce daga kanka. Ai sayyidina Hamza yana fara daga kansa bai kai rabin inda zai daga bai fada su ne gaba ɗaya, har rana ta faɗi bai farka ba. Ya farka a gigice, kuma sai da ya wata jinya jikinsa ma, yace wallahi ji yayi kasusuwansa kamar ana dandaka su. Yace tuba nake ya manzo Allah. Yace ana ga ma ba za ka iya ba. To shi sa kawai wani ji wai manzo Allah ya zo jikin sa ya banna kafar suna makarkita, a an ba annabi ba, ba wanda zai iya ɗaukan ganin mala'ika a yadda yake. To shi sa wannan abu ya faru saboda jikin maza. Manzo Allah dakhala ala Khadija, ya zo ya shiga wajen sayyidatina Khadija, fa qala zammiluni zammiluni, ya ce ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu, ta lulluɓe shi, hatta zaba azhaba anhu ra'u, har wannan jin radadin jin wannan wato kamar wato tsananin dari da yake ji ya rabu da shi. Fa qala ya Khadijatu, sai ya ce ya ke Khadija, mali me ke gare ni ne, me ya same ni? Wa akhbar hal khabara, ya bata labarin abin da ya gani da abin da ya faru da shi da wannan mala'ika. Wa qala, ya ce qad khashitu ala nafsi, manzo Allah ya ce na ji tsoro akan kaina fa kan wani abu ya same ni wanda bai kamata i samu mutum irina ba. Fa qalat lahu, sai tace da shi kalla, tace wallahi ba zai yiwu ba, ba abin da zai same ka ya Rasulullahi. Tace abshir, tace kai albishir, wannan tun kama a aiko shi. Tace kai albishir, fa wallahi, tace na rantse da Allah, la yuhzika Allahu abadan, tace Allah ba zai taba kunyata ka ba har abada. Ga dalilan da Sayyidatina Khadija ta faɗa. Wani zai mamaki me yasa Sayyidatina Khadija tace Allah ba zai taba kunyata manzo Allah ba, gashi ma ba a aiko shi ba, annabta ma bata zo ba. Tace me yasa? To sai ta faɗi wasu dalilai da ita hankalinta ya bata. Tace innaka latasilur rahima, tace kana sadar da zumunta, wa tasduqul hadisa, kana yin gaskiya, wata hamilul kalla, kana ɗaukar nauyin mutane, wata quril baifa, kana yi wa baki wato garar baki in baki suka zo ka ciyar da su, wata inu ala nawaibul haqi, kuma duk wanda ya zo da wani abu na gaskiya kana taimaka masa. Ya za ta yi Allah ya wulaƙanta ka kana wannan? Kace Allah ba zai kunyata ka ba. To wayannan dalilanta ma kenan na wayannan abubuwa. Summa dabaqat bihi Khadijatu, sannan summa talaqat bihi Khadijatu, sai sayyidatina Khadija tace to zo mu tafi. Ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tafi da shi, hatta atat bihi Waraqat bin Nawfal, hatta je wajen Waraqat bin Nawfal wanda yake gashi nan zai ga mana sunansa, bin Asad bin Abd Uzza, dan Asad dan Abd Uzza bin Qusay dan Qusay, wa huwa Ibnu ammi Khadija, shi dan ammin Khadija ne, ma'ana shi dan uwan mahaifin Khadija ne. Akhi abiha, gashi nan ma ya faɗa dan uwan babanta. Wa kana imra'an, ya zama mutum ne tana fil jahiliyyati, a zamanin jahiliya yayi addinin Nasara, balarabe ne.
Kaji a nasabar sama akwai Qusayyu, a can kaka na can sama ma sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shine amma yayi addinin Nasara a jahiliya, zamanin jahiliya. Wa kana yaktubul kitabal arabiyya, ya zama yana rubuta littafin Larabci, ma'ana ya iya rubutu ya iya karatu, domin su Laraba ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, ummiyai ne. Ummiye ne, ba sa karatu ba sa rubutu, kaɗan ne a cikin su suke karatu suke iya rubutu, suke karatu sun iya karanta abu a rubuce, wanda yake yana daga kaɗan ɗin nan sayyidina Umaru. Yana Umar Allah ya mabaiwa tun a jahiliya ya iya rubutu ya iya karatu. To ba Laraba ba kasafai zai iya rubutu suke iya karatu ba, ummiye ne. Gashi nan ma Allah yana faɗa wallazi ba'asa fil ummiyina ko rasulan, shine wanda ya aiko a cikin ummiyai manzo. Ummi in aka ce wa mutum ummi, wa wanda ba wanda ya sani sai mahaifiyarsa, bai iya karatu bai iya rubutu ba, bai san kowa ba sai mahaifiyarsa, bai iya rubutu ba bai iya karatu ba. Amma idan ka dangana ta ga manzo Allah ummi, shi wannan ba za ka ce rashin iya ga annabi, sai ka ce baya rubutu baya karatu. Yau ba wai bai iya ba, abin da annabi bai iya ba, duk wani wanda ya iya ma ya iya ne da iyawar annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa shi wannan wato mutum ne wanda yake yayi addinin Nasara a zamanin jahiliya, yayi addinin Nasara. Wa kana yaktubul kitab al-arabiyya, ya zama yana rubuta littafin Larabci. Fa yaktubu bil arabiyyati, ya rubuta da Larabci, min al-injili, daga Injila, masha Allah, abin da Allah ya so an yaktuba ya rubuta. Wa kana shaykhan, ya zama tsoho ne kabiran babba, kad amiya, hamma ya makance saboda shekaru da suke mai yawa, hamma ya makance. Faqalat lahu Khadijatu, sai sayyidatina Khadija ta ce shi, ai Ibnu ammi, ya kai dan uwan babana, isma min Ibnu akhika, ka ji daga dan uwan babanka, tunda ya hada nasaba da annabi a can kakanni, shi yasa tace masa dan dan uwanka, kace ka ji daga dan dan uwanka. Faqala lahu, sai Warqatu, faqala lahu Warqatu, sai Warqatu ya ce da shi, ya Ibnu akhi, ya kai dan dan uwana, ma za ta ra, me kake gani? Fa akhbarahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya bashi labarin abin da ya gani na malaika Jibrilu, ma ra'a, abin da ya gani. Faqala lahu Warqatu, sai Warqatu ya ce, hazan namusu, wannan shine namusu allazi unzila ala Musa, wanda aka sauka wa Annabi Musa. Abinda ake cewa namusu, halittar da ba jiki zulmani ba, wanda yake jiki nurani, domin jikin mala'iku nurani ne, ba zulmani ba ne. Zulmani shine irin jikinmu wanda yake jiki ne wanda in kana nan baka can, in kana can kuma baka nan. Amma shi jiki nurani zai zo yana nan yana can yana can yana ko ina, wanda shine akwai matsayi da waliyai suke kaiwa, suke kai su keta hijabai, su ma wato ruhin zai zama nurani, wanda yake zaka suna irin wannan tasarrufin. Shine wanda zaka ga matsayin waliyai wanda suka kai abdalu, suna iya zuwa a wurare da yawa. Sai ka ga mutum yanzu a Kaduna kuma a take a wannan lokacin a gan shi a Kano, a gan shi a Maiduguri, a gan shi a wani waje. To wannan waliyai sun kai wannan matsayin. To su jikin su nurani ne. To shi kuma shine wanda ke namusu, abin da namusu take nufi kenan. Sai ya ce wallahi wannan namusu ne allazi unzila ala Musa, wanda aka sauko wa Annabi Musa. Yace ya laitani fiha jaza'an, sai ce ina ma ina da ƙarfi a cikinta lokacin da za ta zo maka. Fiha ɗin nan yana nufin annabta annabi. Yace ina ma lokacin da annabta za ta zo maka ina da ƙarfi. Laitani akunu hayyan, kai ina ma ina da rai lokacin da annabta za ta zo maka. Hina yukhrijuka qaumuka, yayin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka. Manzo Allah da ji wannan, faqala Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce aw mukhrajiyahum, yanzu mutanen garin nan za su fitar da ni daga garin nan nawa? Faqala Warqatu, sai Warqatu ya ce na'am, ya ce ƙwarai ko za su fitar da kai. Sai ya ce ai lam ya'ti rajulun qattu, ya ce ai ba wani mutum da ya zo da dai bi ma ji ita bihi, da irin abin da ka zo da shi, illa udiya, sai an yi gaba da shi. Ba wanda zai zo da annabta sai an yi gaba da shi. Abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Warqata ya gaya mar wannan, yayi mamakin yanzu mutanen garin za su fitar ni, saboda a lokacin ba wanda Larabawa suke so irin manzo Allah. Gashi daman shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ɗabi'atan da ka gan shi sai ka so shi, sai dai hasada da ƙiyayya ta saka ishi. Amma duk abin da zai sa wato ka ji kana son wannan abin, to manzo Allah yana da shi. Shi yasa malamai suke cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ɗabi'atan Allah arhamur rahimina, shine arhamur rahimina. Allah da ya sa mana imanin mu yana rataye da san manzo Allah, to sai ya sa manzo Allah yana kewaye da duk abin da zaka so mutum dan shi, to ba wanda yake da wannan abin cikakke kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mai kyau irin nasa. Gashi yana da abubuwan da ba za ka taba ganin irin wannan a wajen wani mahaluki ba. Kaga mutum yana gumi, in ba manzo Allah yana gumi yana duguwa daga jikinsa, kamar ka ce kamar ina irin wutar iyola ɗin nan da muna yara ana wutar iyola tana tartsatsi, haka za ga gumi fa yana tartsatsi yana sauka daga jikinsa sallallahu alaihi wasallam. To ai za ka san wannan wani irin mutum ne, to daman babu irinsa. Abinda ake so ya tabbata a zuciyarka kenan, da ka ji ba irin manzo Allah to ka fara taka imani, daga nan kuma sai hauhawa, kuma ba shi da iyaka.
To shi sa manzo Allah ya mamaki ce, ah, yanzu mutanen garin nan za su fitar da irin yadda suke so na, saboda me? Saboda Laraba ga irin yadda Allah ya manzo Allah suna son sa, to kuma ga halayyarsa, yana taimakawa marashi, yana bawa marashi, yana taimakawa wanda wani abu ya same shi, yana ɗaukar nauyi, yana yin sada zumunta, gashi da gaskiyar zance, ga amana. Su suka samar aminu tun a jahiliya. Saboda duk amana da ka kawo ka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka zo ka tar da ita, ga cika alƙawari. Ina daga irin cika alƙawarin manzo Allah, wataran irin fatake da suke fita ɗin nan su je su fatauci, to in mutum zai fita irin wannan kamar falke, an saba da shi, yana da wato ya iya kasuwanci, to mutane za su zo Laraba su haɗa kuɗi da yawa su bashi ya fita da kuɗi. To wata ran manzo Allah shi ma sai ya kawo dukiya ya ba wannan farken, ya ce ya fita da wannan dukiya ta manzo Allah wacce ya karɓa wajen Sayyidatina Khadija wadda ta bashi, wanda yake kafin manzo Allah ya fara fita, ya ba wannan farken ya fita. Da farken nan ya fita ya tafi da wannan dukiyar, ya je ya dawo. Da ya dawo mutane suna tarasa, wane ya dawo, kuma da ya dawo sai a yi kuwa ga wane fa ya dawo, a je a yi ta taransa, kowa kuma ana tare a ji wannan ya zo ce wane kai ga kuɗinka, an juya kuɗinka ka samu kaza, ga kuma kuɗinka ga ribarka, wannan yana tarasa. Da manzo Allah ya tare sallallahu alaihi wasallam sai gaisa, sai ya ce sannu da zuwa, ya ce ina ma albishir zaka je ka samu iyalinka lafiya lau. Sai ya mamakin wannan maganar, ba wanda ya gaya ma wannan maganar, kuma bai saba ana gaya ma wannan ba. Da ya je gida, ya shiga gida, sai ya suka gaisa da mutan gida, sai ya ce na yi mamaki, Muhammadu ya tare ni ya ce da ni wazan zo in same ku kuna lafiya lau. Sai suka ce ai tun da ka tafi kullum sai ya zo ya gaishe mu. Muka tambaye shi me yasa ke zuwa, ya ce ah, ya za mu ɗauki amana mu ba wa wani ya je zai juya mana kuɗi, mu kuma mu riƙe amana iyalinsa ba. Ai na zuwa an go an ga ya ku kwana, me kuke buƙata? Halayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dole in kayo kusa da annabi sai ka so shi, sai dai kiyayya da hasada, ko kuma Allah ya yi mutum shaƙi ne har abada, wanda yake kin manzo Allah kenan, wannan Allah kiyaye mu. To irin wannan halaye na manzo Allah shi sa yayi mamaki da aka ce mutanen su za su fitar da shi, saboda irin halayen manzo Allah ya san mutanen suna son sa, to sai ya ga musu ya ce ya ba wanda ya zo da irin abin da ka zo sai an ki shi. Wanda yake kuma har yanzu ga kiyayyen nan tana nan muna ji. Yanzu za ga babban bala'i da muke ciki da abin mamaki, kaga mutum wai musulmi ne yana tutiyar ma wai musulunci ke taimaka, amma kai ka san a hankalinka da imaninka ka san wallahi makiyin annabi ne. Saboda to ba shi da damuwa sai ana yaban manzo Allah, ba shi da matsala sai kun faɗi wani darajoji da manzo Allah. To ina san annabi yake a nan? Babu san annabi ai. Wanda duk abin da zaka gaya manzo Allah ba za ka gaya mar inda baka ma san inda ya kai ba, bare ka faɗa, bare a ce wai an wuce. To shi sa irin wannan zamanin Allah kiyaye imanin. To shi sa manzo Allah ya mamaki ce ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi illa udiya, sai an gaba da shi. Wa in yudrikini yau muka an ji shi Warqatu yana faɗa manzo Allah ya ce wallahi da lokaci na da wato zan riski kwanakinka an surka, wallahi zan taimake ka ya Rasulullah, an surka nasarar mu'azzira, zan taimake ka taimako mai girma. Summa lan yanshab Warqatu an tufiya, sai Warqatu kuma bai daɗe ba yayi wafati, yayi mutu kuma wa fataral wahayu. Bayan Warqatu ya rasu ya mutu kuma, to shikenan wahayi kuma sai yanke da manzo Allah fataratan, wani irin yankewa. Manzo Allah Jibril ya zo masa kogon Hira, bayan sun yi wannan magana ikira yana zo masa, to kuma sai daina ganin Jibrilu. Hatta hazinan Nabi sallallahu alaihi wasallam, habban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu hazanan damuwa ga daminhu miraran, wanda yake wannan damuwar fima balagana, ya ce fima balagana yadda wato labari ya zo mana, uzunan wato yayi damuwa damuwa mai tsanani, hatta gada minhu miraran, wato ya wayi gari ma miraran da yawa ma, saboda wannan damuwar manzo Allah zai wayi gari kai ya taradda har ya je ya hau kan dutse, har yana nufin ma ya je ya hau dutse ya gangaro daga dutsen nan, ya taradda min ru'usi shawa'iqil jibali, ya je ya gangaro daga ru'usi kawunan shawahiqi tsororuwa a jibali duwatsu, har ya je ga yana hau kan can saman dutse, ya ga yana so ya gangaro da kansa ma saboda damuwa da wannan wayan. Abin da ya damu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abin da yake zo masa a rai yana ganin ko cewar an ga Allah ya ga cewar shi ba mahallin ya ɗau wannan abun ba ne, an fasa ma annabtar. Wannan ne ke damun manzo Allah. Abin da ya dame shi ubangijinsa, wannan ne ya dame shi. Fa kullama Aufa bi zarwati jabalin, ko da yaushe ya kai tsorowar wannan dutsen, likai yulqiya nafsahu, dan ya jeho kansa daga dutsen minhu, tabaddalahu Jibrilu, sai Jibrilu ya bayyana gare shi. Fa qala, sai ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, innaka rasulullahi haka, ce wallahi kai manzon Allah ne da gaskiya. Fa yaskunu lidhalika, to wannan abin sai ya kwanta wa manzon Allah, ya san cewa eh annabtar nan tana nan, ubangijinsa bai bar shi ba. Ma wanda aka rabuka wa ma qalaka, shi sa Allah ma ya faɗi wannan, manzon Ubangijinka bai bakka ba, wa ma qalaka kuma bai kika ba. Anan ma irin wannan wabu ya sauka da irin wannan, saboda wannan damuwar ne wayannan ayoyin suka sauka. Innaka rasulullahi haqqan, fa yaskun zalika jashuhu, har sai wato zuciyarsa ta nutsu.
Da wannan abin. Wata qiru nafsahu, kuma ransa ta daɗi. Fa yarji'u, sai ya dawo. Fa idza dalat alaihi fataratul wahyi, idan dai yankewar wahayin nan ya ƙara yin nisa ga manzo Allah, ga dali misal zalika, sai ya ƙara wayar gari li misal zalika, ga irin wannan zai fa idza awfa bi zirwati jabalin, har idan ya kai je ya hau kan can tsoruwar dutse, tabaddalahu Jibrilu. Idan ya je ya hau kan tsoruwar dutsen nan, tabaddalahu Jibrilu, sai malaika Jibrilu ya bayyana gare shi, fa qala lahu misal zalika, sai ya ƙara gaya masa irin wancan, ya ce ya Muhammadu innaka rasulullahi haqqan, wallahi kai manzon Allah ne da gaskiya. Qauluhu ma ana biqari'in zai fassaro maka wancan abubuwan da suka zo a wancan hadisin, yake cewa wai da manzon Allah ya ce ma ana biqari'in, ai inni ummiyun, ni bana rubutu bana karatu, na san komai amma bana rubutu bana karatu. Fala aqra'ul kutuba, bana karanta littafai. Wa qauluhu, da faɗin sa kuma da ya ce tarjufu bawariduhu, a can baya da ya ce kafadin sa suna makyarketa, hiya jam'u baridatin, shi bawadiruhu ɗin nan jam'u ne na baridatu, wa hiya lahmatul lati bainal uniqi wal mankibi, shine naman da yake tsakanin wuya da kafada, kamar kace kafadan mutum tana makyarketa kamar mai jin sanyi. Wa qaulu warqatu laitani fiha jaza'an, warqatu kuma da ya ce ina ma cewar ina da ƙarfi a cikin ta, abbamiru wannan lamirin na fiha ɗin nan lin nubuwati, na annabta annabi ne. Ai laitani kuntu shaban, ina ma ni wato saurayi ne inda zuhuriha, yayin bayyana annabtaka, hatta ubaliga fi nusrata, har in kai matuƙa a wajen taimaka mata. Wa harjal Bayhaqi, Bayhaqi ya fitar da hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hina arada Allahu karamatahu, yayin da Allah ya nufi bayyana girman manzo Allah, wabtada'ahu bin nubuwati, ya fare shi da annabta, kana la yamurru bi hajarin, manzo Allah baya wucewa da wani dutse wala shajarin ko wata bishiya illa sallama alaihi, sai ta sallama gare shi. Da manzo Allah ya zo wucewa a Makka da wasu duwatsu da bishiya, sai ta ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. To da ya wuce ta dutse da bishiya sai sun sallama gare shi. Wasa mi aminu, kuma sai ya ji wannan sallamar, fa yaltafitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya juyo khalfahu bayansa, wa an yaminihi da damansa, wa an shimalihi da hagunsa, fala yara illa shajara, ba zai ga komai ba sai wannan itatuwan, wa ma haluhu min alhijarati, da abin da yake daura da ita da tsakunkuni da kuma duwatsu. Ashe duwatsun nan ne da wannan bishiyar suke masa sallama. Wa hiya tuhiyihi, tana gaishe shi bi tahiyatun nubuwati, da ta gaisuwar annabta, assalamu alayka ya Rasulullahi, gaisuwa gare ka ya manzo Allah. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara nutsar da zuciyar manzo Allah, domin wannan ya kasance duk yana faruwa tun a zamanin wannan fatar wahayin. Sanda wahayin nan ya yanke, manzo Allah yana tunanin a ransa ko an ga cewar annabtan nan bata dace da shi ba, an fasa ne. To Allah dina yin wannan din ya nutsar da zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mata nutsuwa, dama a nutsa take. Wa an Jabirin, an kaɓar ga Jabiru dan Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce jawartu bi Hira'in shaharan, ya ce naje na zauna a kogon Hira wata guda, falan ma qadaitu jiwari, yayin da na gama zama na habattu sai na sauko, fa nuditu, sai na ji an kira ni, fa nazartu an yamini falam ara shay'an, na duba dama na banga kowa ba, wa nazartu an shimali, na duba haguna falam ara shay'an, banga kowa ba, wa nazartu khalfi, na duba bayana ma banga komai ba, na duba hagu da dama da baya duk banga komai ba. Farfa'atu ra'asi, sai na diga kaina, fara aitu shay'an, sai na ga wani abu lam asbutu lahu, wanda ban iya tabbata in ce meye ba, domin malaika Jibrilu ne ya zo masa a surarsa ta Jibrilu. Fa ataitu Khadijata, na zo wajen sayyidatina Khadija, fa qultu, nace dassiruni dassiruni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni, wasabbu alayya ma an baridan, ku zuba min ruwa mai sanyi a kaina. Fa nazalat, sai wannan sura ta sauka, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Wato zammiluni da ya ayyuhal muzammil ta sauka, wannan sanda annabta ta zo ne. Dassuruni kuma da ya ayyuhal muddassir ta sauka, wannan sanda manzanci ya zo. Domin annabta daban manzanci daban, kamar da na faɗa. Kaga a nan gashi Allah ya ce ya ayyuhal muddassir, ya kai mai lulluɓa da mayafi, qum tashi, fa anzir, kai gargaɗi mutanenka, wa rabbaka fakabbir, kuma ka girmama ubangijinka, wasu ya baka fadahir wa rizqa bazir wala ta duk har ƙarshen sura dai, har ayata har ƙarshen aya. Wa zalika, ya ce wannan qabla an tufradu salatu, kafin fa a farlanta sallah ne, domin farlanta sallah ba a farlanta ba sai da manzo Allah ya je Isra'i. Shi ko Isra'i manzo Allah ya je, sannan ma sayyidatina Khadija ta yi wafati, ba ta dan manzo Allah kai Isra'i da shi. Wannan tun kafin a yi Isra'i ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Buhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisin. Warawa Abu Nu'aymin, Abu Nu'aymin ya ruwaito anna Waraqata, cewa Waraqatu ɗin nan qala lahu, ya ce da shi abshir, ya ce da manzo Allah kai albishir ya manzo Allah, fa ana ashhadu annaka allazi bashara bihi al-masih ibn Maryam, na yi shaida, na shaida da cewar kai ne wanda Isa dan Maryam yake yin albishir da shi, mubashiran bi rasulin ko yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Da yake faɗa bani Isra'ila, wato yana albishir da manzo wanda zai zo sunansa Ahmadu, wanda ba taɓa jin sunan Ahmadu kafin manzo Allah ba. Manzo Allah shine Ahmadu. Yace na shaida, in ji Warqatin nace wallahi na shaida kai ne wanda Annabi Isa yake albishir da shi, wa annaka ala misli namusu Musa, kuma wallahi kana kan irin misalin namusun Musa. Abin da yasa Warqatu yake ta cewa namusu Musa bai ce namusu Isa ba, alhalin kuma Annabi Isa ya fi kusa da manzo Allah akan Annabi Musa, saboda yawan zuwan mala'ika Jibril da yayi wajen manzo Allah, wajen mala'ika, wajen Annabi Musa. Domin mala'ika Jibrilu banda wajen manzo Allah ba wajen wanda ya zo da yawa a wajen annaba irin Annabi Musa. Zamu ji zai gaya mana a nan gaba sau nawa ya zo kowane annabi. Wa annaka nabiyyun mursalun, kuma ya ce wallahi kai annabi ne abun aikowa, za a aiko ka, za a aiko ka. Wa qad zakara Ibn Adil, haqiqa Ibn Adil ya faɗa fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa, anna Jibril alaihi salam, cewa malaika Jibrilu, wato tsarkin Allah da gaisuwa Allah tabbata a gare shi, nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi ma zai gaya mana irin saukar da manzo Allah malaika Jibril yayi ga annabawa, cewar manzo Allah malaika Jibril ya sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam 24 alf maratin, so 24,000, 24,000, 24,000 malaika Jibril ya zo manzo Allah. Wa nazala ala Adamu isnata ashara maratan, ya sauka ga Annabi Adamu so 12 kawai. Wa ala Idrisa arba'a marratin, ya sauka ga Annabi Idris so 4. Wa ala Nuhin, ya sauka ga Annabi Nuhu 50 maratan, so 50. Wa ala Ibrahim, ya sauka ga Annabi Ibrahim 42 maratan, so 42. Wa ala Musa, ya sauka a bisa Annabi Musa kuma 400 marratin, so 400 ya sauka ga Annabi Musa. Shi sa Warakati yake ta cewa na musu Musa, bai ce na musu Isa ba. Wa ala Isa kuma kaga ya sauka ga Isa ashara maratin, so 10 kawai malaika Jibril ya zo wajen Annabi Isa, amma ya zo wajen manzo Allah so 24,000. Kaga ba dangane ma tsakaninsa da annabawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Mala ya ce Allah tsiran Allah da amince su ƙara tabbata a bisa annabinmu da kuma annabawa. Wa qad ruya, ya ce haƙiƙa a ruwaito anna Jibrila, cewa malaika Jibril tabaddalahu sallallahu alaihi wasallam fi ahsani suratin, ya bayyana ga manzo Allah a cikin mafi kyan sura, wa adyab ra'ihatin, da kuma mafi daɗin kanshi. Faqala, ya ce ya Muhammadu, ya ce ya Muhammadu, inna Allah yuqri'uka salama, Allah yana gaishe ka, yana karanta maka gaisuwa, wa yaqulu laka, yana cewa da kai, anta rasuli ilal jinn wal insi, kai ne annabi na, manzo na zuwa aljan da mutane. Manzo Allah annabin annabawa ne gaba ɗaya ma, annabin aljanu ne, annabin mutane ne, annabin mala'iku ne ma. Duk abin da Allah ya aiko manzo Allah annabinsa, duk abin da Allah ya halitta to manzo Allah annabinsa ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kamar da Allah ya faɗa. Faqala, sai ya ce wal insi fadu'uhum, sai malaika Jibril ce da manzo Allah to ka kira su ila qauli la ilaha illallah, zuwa faɗin la ilaha illallah. Thumma daraba birjilihi al arba, sai malaika Jibril ya doki da ƙasa, sai ya doki ƙasa, fana bat fana fana bat fana fana ba'at fana ba'at ainu ma'in, sai idanuwar ruwa ta bullo a inda malaika Jibrilu ya doka da kafarsa ɗin nan. Fatawa ba'a min ha Jibrilu, malaika Jibrilu ya alula alaihi salam. Summa amarahu, sannan ya ga wa manzo Allah, ya nemi a wajen manzo Allah an ya tawabba shi ba ya alula. Wa qama Jibrilu, malaika Jibrilu ya tsaya, yusalli, yana yin sallah. Wa amarahu, ya nema ga manzo Allah an yi salli ma'ahu, ya sallah tare da shi. Fa allamahu alwudu'a, ya nuna masa alula was salata da sallah. Summa arja ila samai, sannan ya tashi ya koma sama. Warja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, la yamurru bi hajarin, ba zai shuɗe da wani dutse ba, wala madarin, wala wani hoge, wala shajarin, wala bishiya, illa wa huwa yaqulu, sai yana cewa assalamu alayka ya rasulullah, gaisuwa da aminci tabbata gare ka ya kai manzo Allah. Hatta ata Khadijata, har ya zo wajen sayyidatina Khadija radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta. Fa akhbaraha, ya bata labari. Fa gushiya alaiha min alfarahi, aka lulluɓe ta da farin ciki. Tace daman na faɗa Allah ba zai kunyata da kai ba ya rasulullah, Allah ba zai kunyata ka ba, saboda irin wato halayyarka da irin kyawun ɗabi'arka. Ta farin ciki ya lulluɓe ta. Sun ma'amara ha, sannan manzo Allah ya hore ta, fata wabba'at, tayi alula, wa salla biha, yayi sallah tare da ita, kama salla bihi Jibril, kamar da malaika Jibril ya salla da shi. Shi sa malamai suke cewa farkon wanda ya fara musulunta sai da tana Khadija ce, sannan sayyidina Abubakar, wani kaulin ma sannan Sayyidina Ali, sannan sai na Abubakar. Shi sa an yi saɓani a cikin su waye farko ne, saboda shi malaika, shi sayyidina Abubakar yana tare da manzo Allah, ba abin da yake raba sai bacci. Ita ko sayyidatina Khadija baccin ma baya raba su, ita ce iyalinsa tana tare da manzo Allah. Shi kuma Sayyidina Ali da man dan gidan manzo Allah ne. Sayyidina Ali, manzo Allah ya ɗauko Sayyidina Ali daga wajen mahaifinsa dan a rage Abu Talib nauyi, ya ɗauki Sayyidina Ali ya ajiye shi a gidansa, yana tare a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk abin da ya zo wayannan su za su fara sanin wannan abin.
To shi sa malamai suka yi saɓani waye ya fara. Wasu suna cewa wahayi ya fara zuwa manzo Allah har ma wannan abu ya zo, to manzo Allah mala'ikan sai na Abubakar ya fara ba labari. Wasu suka ce a sai da tuna Khadija ya fara ba labari, ita fara musulunta, sannan sai na Abubakar. Wasu kuma suka ce a sai da tuna Khadija ce, sannan sai na Ali, sannan sai na Abubakar. To sai suka raba abin malamai domin ka fita daga duk wannan, tunda ba wani nassi da ya nuna haƙiƙanin irin wannan. Suka ce in aka ce waye fara musulunta, sai ka ce a manya sai da na Abubakar, domin sai na Abubakar babba ne, manzo Allah shekara 2 ya bashi a haihuwa. Sai da shekara 2 manzo Allah ya bashi, babba ne mutum akili. A mata kuma sai ka ce Sayyidatina Khadija, a yara ƙanana kuma Sayyidina Ali, domin da aka aiko manzo Allah Sayyidina Ali yana dan shekara 10, yana dan shekara 10 aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Sayyidina Ali kansa, shi sa Sayyidina Ali bai taba bauta gunki ba. Bai ta shi sa ake cewa ma karramallahu wajhahu, saboda irin abin da Allah ya masa. Bar ma ba ma shi ba, mahaifiyarsa ma sai da tana Fatimatu binti Asadin take cewa tun kafin ma a aiko manzo Allah, kafin ma annabta ta zo, idan mutanen Makka Laraba suna yin sujada ga gunki, tace in na shiga Ka'aba na yi niyyar zan je in Ka'aba in je in gaida ɗakin Allah, tace idan na yi niyyar zan sunkuya in gaida gunki, sai na Ali yana ciki na, tace sai ya mimmike a cikin na in kasa sunkuyawa. Sai na Ali yana cikin ta, shi ake cewa karamallahu wajahu, Allah ya yi masa baiwa da wayannan abubuwan. To shi sa in shi sa nan manzo Allah da yayi sallar nan kuma sai na Ali ya ga manzo Allah yana sallah, yi ma yana yin sallah, har ya je gida wata ran ma mahaifinsa Abu Talib ya ga yana yin sallah, ya ce Aliyu ma za ta fa'alu? Yace shay'an ra'aitu Muhammadan yaf'aluhu fa af'aluhu. Ce wani abu ne na ga Muhammad yana aikata, ni ma ina aikata. Yace in dai Muhammad ne ke yi, kai ma kai ta yi kawai abinka. To sai na Ali yana yin sallah, da ya ga manzo Allah yana abu, shi ma yana zuwa yayi. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shine kaga a nan ya faɗa cewa manzo Allah ya zo ya sallah da sayyidatina Khadija, wanda yake wasu malamai ma suna ganin cewar wannan wato ruwayar ta wannan hadisin, wannan suna cewa ai ta sallah ba a farlanta ta ba sai bayan Isra'i. To wannan wace alola ce da wace sallah ce aka yi? Manzo Allah ce a to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya kasance yana sallolin sa na nafila kafin ma a farlanta sallah. To wannan nafila ce sayyidatina Khadija ta yi, ita bar ta riski Isra'i ba, domin an tabbatar an yi Isra'i sannan ita ta yi wafati. Yawwa, to shine manzo Allah ya umarce ta ta yi alwala suke sallah kamar yadda Jibril ya ce ba kana zalika awwala farbiha raka'atayn. Shine kaga yana malai yana faɗa, shine yake cewa a nan ya zama farkon farlanta sallah raka'atayn, raka'a bibi ne dama. Summa inna Allah ta'ala aqarraha fi safari kazalika wa atammaha fil hadari. Sannan Allah ya cika ta cewa a cika sallan nan, wato ya bar wannan sallar ya tabbatar da ita raka'a bibi nan a dinga yin ta a sallar kasaru, shine sallar tafiya. Wa atammaha kuma ya cika ta fil hadari a zaman gida. A zaman gida a maimakon raka'a biyu a zahar da la'asar da isha a yi raka'a huɗu. Amma raka'a zaman sallah azhar raka'a biyu, sai sallar magriba raka'a uku. In kuma a halin tafiya ne sai a yi raka'a biyu. Wa an Imamu Sha'abi, an kabar ga Imamu Sha'abi, unzilat alaihi sallallahu alaihi wasallam nubuwatu, ya ce an saka wa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta wa huwa Ibnu 40 sanatan, yana dan shekara 40. Fa qurina bi nubuwatihi Isra'ilu, aka gwama mala'ika Israfilu tare da shi a annabtarsa salasa sinina, shekara 3. Fa kana yu'allimuhu al-kalimata, mala'ika Israfilu ya zo yana nuna manzo Allah kalmomi wa shay'a da wasu abubuwa. Da lam yazil alaihi alqur'anu, amma a wannan lokacin Qur'ani bai sauka ga manzo Allah ba, ala lisanihi, a bisa harshen sa. Falamma mabat salasun sinina, yayin da shekara 3 ta wuce daga wannan shekarun annabta, qurina bi nubuwatihi Jibrilu, sai aka gwama annabtan manzo Allah da malaika Jibrilu. Fa nazala alaihi alqur'anu, Qur'ani ya sauka ala lisanihi, a bisa harshen Jibrilu, 20 sanatin, shekara 20. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ne ya rawaito wannan hadisin wa gairuhu da waninsa. Ma'ana wato shi Israfilu da aka hada shi da manzo Allah shekara 3 farko, to Qur'ani ba abin da ya sauka, Qur'ani bai sauka a wani mala'ika ba sai mala'ika Jibrilu. Shi za malamai suke cewa, musamman ana yi ko a karatun fiqh suna faɗa cewar Qur'ani mala'ika Jibrilu ya kawo manzo Allah Qur'ani a shekara 20. Shekara 3 na farkon annabta kaji Israfilu ne tare da manzo Allah a Makka kenan. Dama manzo Allah a Makka shekara 13 ya annabta, ya shekara 10 kuma a Madina ya wafati. To shekara 3 farko malaika Israfil ne, shekara 20, 10 a Makka, 10 a Madina, kuma duk malaika Jibril ne tare da manzo Allah. To malaika Jibril ya ciri Qur'ani a wajen mala'iku wanda ake ce musu kiramul barara, suka ce kwana 30. Shi ya sauke wa manzo Allah a shekara 23, shi kuma ya karɓa a wajen kiramul barara kwana 30. Kiramul barara sun karɓa wajen muqarrabuna kwana 7. Muqarrabuna kuma na mala'iku su kuma sun karɓa wajen wato lauhu kwana 1. Lauhu kuma ya karɓa a wajen qalamu sa'a 1. Qalamu kuma ya karɓa a wajen rabu kiftawa gani. Shi haka suke rarraba Qur'ani yadda ya zo tun daga rabu, qalamu, lauhu, muqarrabuna, kiramul barara, Jibrilu, manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ana saukowa da manzo Allah ne saboda hasabin yadda abubuwa suke afkuwa, shari'a ce take zuwa ɗaya bayan ɗaya, yana zuwa sai shari'a ta zo sannan abin ya zo, sai wannan abin ya zo sannan wannan abin ya zo. To haka abin yake. Faqad ta bayyana, ya ce hakika ya bayyana, ai min jumlati ma saqahu, a bisa abin da aka jero maka ɗin nan ya bayyana anna nubuwatuhu, cewar annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kanat muqaddimatan ala risalati, ta zama abin gabatarwa ce a bisa manzancin sa. Fa kana fi nuzuli surati Iqra, a wajen saukar surati Iqra nubuwatuhu, wannan annabtarsa ce. Wa fi nuzuli suratul Muddassir, a wajen kuma saukar suratul Muddassir irsaluhu, shi kuma wannan manzancin sa ne, wato aiko shi ne bin nizarati da gargaɗi, wal bisharati da kuma bishara, yana mai gargaɗin wanda bai bi shi ba zai shiga wuta, yana mai albishir kuma ga duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna. Wata shari'i da shari'a. Wa hadha qad'an mutaakhirun anil awwali, haƙiƙa wannan kuma a yanke shi wannan aikowar manzo Allah ya fara gaya wani cewar Allah ya aiko ni, to wannan abin jinkirtarwa ne a bisa na farko. Wa kana awwalu man amana billahi wa saddaqa siddiqiyatun nisa'i, ashe farkon wanda ya fara imani da Allah, wa saddaqa, ya gaskata kuma da zancen Allah, ya gaskata da Allah da Annabi, siddiqatun nisa'i, ita ce siddiqiyar mata gaba ɗaya, Khadijatu, sayyidatina Khadija radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta. Faqamat bi aba'i siddiqiyati, ta zauna da nauyin siddiqiyanci, domin makamin siddiqiyanci ba abin da yake gaban makamin siddiqiya sai qudbaniya. Sayyidatina Khadija siddiqiya ce, babu mace daman annabiya ma babu. Wannan wasu malamai na zahiri sun yi saɓani cewar uwar Annabi Musa sayyidina Maryam annabiya ce, saboda Allah ya mata wahayi, suna cewa uwar Annabi Isa, suna cewa mahaifi Annabi Musa ma annabiya ce, duk sun ga dalili. Amma malamai mu haƙiƙai daga baya sun kore duk wannan maganar cewar ba yadda za a yi mace ta kai matsayin annabta. Suka ce ba ma wai annabta ba, mace ba ta kai matsayin ƙudubaniya ba. Ƙudubaniyatul uzma, mace ta zama ita ce ƙudubi, ƙudubul aqrabu, wanda yake shine gausu, ake cewa gausu halifan Allah a bayan ƙasa, wannan mace ba ta kaiwa wannan, ba mace da take wannan a duk halitta sai mace guda ɗaya, ita ce sai da tana faɗi mata Zahra. To kuma saboda tsokar manzo Allah ce, Allah ya keɓe ta da wannan hasken, ita kaɗai ta kai wannan matsayin na ƙudubaniyatul uzma, wanda daga siddiƙanci to sai ƙudubaniya. Kuma ga Allah ya faɗa shi kansa a nasi, wannan nasi Allah ya faɗa wa kanat ummuhu siddiqatun, ko Allah ya faɗa cewa uwa Annabi Isa siddiqiya ce, bata ma kai qudbaniya ba. To abin da yasa wayancan malaman sufaye manyan muhaqqiqai sun wancan malaman uzuri da suke cewa uwar Annabi Musa da mahaifi Annabi Isa duk sun kai annabta, suka ce dan ba su san layin ba ne, an musu uzuri wannan. Amma wanda suka san abin to wannan sun faɗa ba su kai ba, saboda kudubai ne ma suka faɗi wayannan abubuwan. Manyan kudubai ne wanda sun kai matsayin, wato domin abin da ake cewa kudubi kamar yadda na faɗa, wanda shine halifan manzo Allah, shine halifan Allah a bayan ƙasa. Duk abin da halitta, duk ibadar da halitta ina daga matsayinsa dan abu kankani da za a gane, duk ibadar da halitta za ta yi gaba ɗaya a wuni a kifta gani kudubi yake yin wannan ibadar. Duk nauyin da zai sauka kuma wannan ba abu ne wai sabo, malamai manya duk sun faɗa littafansu. Amma yanzu da yake an yi nisa da wani abun, saboda ma masu ƙaraita irin wayannan abubuwan ba su sani ba ne. Jahilci da sun jahilci abu, kuma ba su tambayi wanda suka sani ba, ko kuma sun ƙaryata wanda suka sani. Domin wanda suka sani ba abin da ba su faɗa ba. Kuma sun kawo Imam Suyuti har risala yayi, tana nan a cikin littafin Sahawi lil Fatawi, ce manzo Allah duk ya ba da labarin qurban nan da waliyai suke faɗa. Kuɗibi, abdalu, autadu, nujaba'u. Ko ka nan ma na ji wani ya shiga wanda yake wannan ba za ba ka da saurari wannan ba, yana ƙaryata irin wannan wani abu ne da su bai suka kawo ƙaryace ƙaryace, wani abdalu wani waye bai sani ba, ya ƙaryata hadisin manzo Allah. Manzo Allah ne ya faɗa. Manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Al-khabar dal sunan littafin ma kenan shi da su ɗaya risalar al-khabar dal ala wujudul qutb wal abtad wal abdal. Ice labari sahihi ingantacce mai nuna cewar akwai kudubi fa, akwai abdalu, akwai autadu, akwai nujaba, duk manzo Allah ya faɗe su. To shi sa ba macen da ta kai siddiƙanci ne iyakar mata kenan sai sayyidatina Fatimatu Zahra, ita wannan Allah ita yake banta. Shi sa a duk mata a duk halitta ba wanda yake sayyidatina Fatima, ta fi kowace mace daraja. Daga ita kuma sai mahaifiyarta sayyidatina Khadija, sannan sayyidatina Aisha. Akwai sabanin malamai da yawa, amma mu hakikai sun tabbatar da wannan abin nan da na faɗa. Yace to sayyidatina Khadija ita ta zauna, faqama ta zauna ta ɗau bi aba, ita ɗauki wannan nauyin siddiƙancin. Qala laha sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ita khashitu ala nafsi, faqalat lahu, ta ishe na ji tsoro akan kai na, tace da shi abshir, tace kai albashir, wallahi la yuzika Allah, tace wallahi na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba abadan, la yuzika Allah abadan, Allah ba zai taba kunyata ka ba. Summa stadallat bima fihi min as-sifati, Sannan ta kafa dalili da abin da ta sani na daga sifofi wal akhlaqi da ɗabi'u washiyami da manyan tadoji, ala anna man kana kazalika, na cewar wanda duk yake kan wannan ɗabi'un la yuhza abadan, Allah ba zai taɓa kunyata shi ba. Wanda yake kan duk irin wayannan, ita da ɗabi'o'in manzo Allah ma ta kafa hujja, wanda duk yake kan wannan ɗabi'un Allah ba zai kunyata shi ba. Saboda anya ba zai kunyata mai garar baki ba, Allah ba zai kunyata mai ɗaukar nauyi ba, Allah ba zai kunyata wanda yake wato mai gaskiyar zance ba. In dai zaka yi gaskiya to haƙiƙa wato Allah ba zai kunyata ka ba. Wanda yake wannan gaskiya ita kanta wani mataki ne wanda yake malamai bayan Allah suna faɗa mataki ne na wilaya mai ƙarfin gaske kuwa, wanda mutum ya cika cikin wali to ba za a cire, za a fara cire ƙarya daga harshensa. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, a farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ba mu wato nitsewa da ƙara rukunkume annabi alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatun namu dama awa ɗaya ka ɗauka, to za mu tsaya a nan. Kuma ya fara kawo wanda suka fara imani da manzo Allah, mun ji wata ta fara imani sai da Khadija, a gaba kuma za mu ji zai zo sai na Abubakar da sahabbai da abin zai biyo baya, wanda insha Allah zaman mu na gaba kuma na Anwarul Muhammadiyya zai mu ci gaba da wannan alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah. Na'am. Na'am. Na'am.